الموجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
قد أجهزته. Ya ake so? Wani tashi zan yi? To huɗu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وأخبر بشأن الخوارج.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin bayyana khawarijawa.
وصفتهم.
Ya kuma labarta da irin sifofinsu.
نعم. والمخدج الذي فيهم.
Ya ba da labarin wani da gizgi da zai bayyana a cikinsu wanda shine shugabansu.
نعم. وأن سيماهم التحليق.
Ya kuma yi bayanin cewa alamar na farkonsu, tawagarsu ta farko ita ce yin aski talkwabo.
نعم. وترى رعاء الغنم.
Waɗannan khawarijawa wasu ƙungiya ce da Allah ya jarabci addinin musulunci da su, wanda tun daga farkon musulunci har Allah tashi alƙiyama ba na jin musulunci ya taɓa gamuwa ko zai taɓa gamuwa da musiba irin ta waɗannan
khawarij Na'am.
tantiran bayi. Asalinsu dai daga wannan tsagera fitsararre da yau ma'aikin Allah rashin kunya, wanda ake kira Zulkhuwaisira, wanda wai saboda tsabar fitsara wai shi zai wa ma'aikin Allah nasiha wai ya ji tsoron Allah.
Ya Rab, ya Rab.
Bayan rabo da ma'aikin Allah ya rarraba, ya ba kowa nasa kaso, shine sai fitsara yake cewa da ma'aikin Allah wai ya ji tsoron Allah.
Ya Allah.
Wato yana nufin wannan rabo da aka yi bai yi ba. Ma'aikin Allah ya ce kai canka, ce ka gama shiga uku, in har ban yi adalci ba waye zai adalci? Sayyidina Umar ya taso zai kashe shi, ma'aikin Allah ya ce a ya ce ku ƙyale shi. Ya ce ai akwai lamari a ƙarƙashinsa. Ce daga wannan da kuke gani a ƙarƙashinsa akwai mutane da za su fito a bayana waɗanda ma'aikin Allah ya faɗi irin waɗannan kamanni nasu daga ciki a fitowarsu ta farko har da wannan kama da aka faɗa ta yin aski talkwabo, da kuma shi wannan jagora nasu wannan dagizgi kutunkun sharri wanda suka fara bayyana a zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajahu. A lokacin da al'amura suka tufke aka fece dagar yaƙi, Mu'awiya ya tawaye ga Sayyidina Ali. To aka zo a ƙarshe wasu daga musulmi suka ga irin hasarar rawukan da ake, suka kawo wata shawara ta cewa a yi abin da ake kira wai ta hakimi, A yi wani ƙoƙari na sulhu. Sayyidina Ali ya wakilta nasa wakilin, shi ko Muawiya ya wakilta nasa wakili, waɗanda za su haɗu su sasanta, a samu wata matsaya da za a tsaya a kanta tsaka-tsaki, a tsaye da zub da jini haka. To su Khawarij daga cikin mabiya Sayyidina Ali suka fara bayyana, sai suka ware suka yi tawaye. Da Sayyidina Ali ya karɓi wannan shawara ta a zo a yi sulhu, a yi tahkimi, sai suka ce atbal, ban san wani abu shi tahkimi, suka ce ai la hukuma illa lillahi. Yanda asalinsu na farko ya yi fitsara ga manzon Allah, ya ce wa ma'aikin Allah ji tsoron Allah, haka su kuma suka yi fitsara ga Sayyidina Ali, suka ce ai ba wani tahkimi sai na Allah kurin. Da haka su ba su yadda da wannan abu da Sayyidina Ali ya yadda da shi ba. To suka fito, ya zama ba ma yaƙar Mu'awiya ba, shi kansa Sayyidina Ali ma suka yaƙe shi. Kuma ya zama daga mafi zafin yaƙin da Sayyidina Ali ya fafata, irin yaƙin da ya fafata da su, wanda aka yi ma'araka ta ƙarshe a Nahrawan, inda anan ne bayan an risɓa su, Sayyidina Ali ce a lalubo shugaban nasu ga irin sufofin da ma'aikin Allah ya sifanta nasa. Ya faɗi ya ce a dantsansa yana da ƙululu yadda ka san nonon mace a dantsansa. Aka zo aka same shi, aka tsaga tufafinsa, sai ga wannan ƙululun kamar da sai da Rasulullah ya faɗa. Sai na Ali a nan take ya faɗi sujjada ga Allah, yana mai godiya ga Allah da Allah ya tabbatar da gaskiyar Sayyidina Rasulullahi, ya kuma tabbatar da cewa shine akan gaskiya, akan ɓata suke. To hadisai sun zo riwayoyi daban-daban na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ma'aikin Allah yake bayanin su, kuma ma'aikin Allah ya yi bayani cewa ba wannan zuga ta farko da suka bayyana a zamanin Sayyidina Ali ba iyakacin su kenan ba. Saboda mutane yanzu suna wuf da sun jirabkar da wannan hadisin na khawarijawa a kansu, sai su ce a ai wannan hadisin ai da khawarijawa ake, sai ce ai ba da su ake ba. To khawarijawan akwai na da, akwai na yanzu, da kuma nassin hadisin manzon Allah. Da aka albishirinsu, hadisi yana nan a kansu, ba kuma yanda za su yi su iya ya fice shi gabaran kansu, sai ran da Allah ya shirye su irin waɗannan miyagun sifofi da miyagun ayyuka na khawarijawa suka tuba gabaransu. Daga ciki akwai rewa da aka ruwaito ga maulal muminina Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, yace sami'tu rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yaqulu, naji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sai ya khuruj fi akhir zamani qaumun ahdathul asnani. Yace naji ma'aikin Allah yana cewa da sannu a ƙarshen zamani wasu mutane za su fito masu ƙanƙanta shekaru, sufaha'ul ahlami, masu wautar tunani. Mu dubi wannan mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, musamman wannan sifar ta biyu, sufaha'ul ahlamin nan, inda duk ba wahabi yake kwakwalwarsa a juye take, tunaninsa a lalace yake, kuma a duk inda suke za ku ji yaƙi ma suke su da hankali, yaƙar hankali suke su. To dama sifar su ce da manzon Allah ya riga ya bayyana su da ita, ya ce sufaha'ul ahlami, masu wawan tunani. Yaquluna min khairi qawlil bariyati, za su dinga faɗar magana wacce ita ce mafi alkhairin maganar da talikai za su faɗa. Mecece ita? Ƙur'ani hadisi, ƙur'ani hadisi, ƙur'ani hadisi shine khairu qawlil bariyati. Yaqra'una alqur'ana, ma sha Allah ya ce gwanayen karatun alqur'ani ne.
Za su ta karanta alqur'ani, amma la yujawizu hanajirahum, alqur'anin iyakacinsa a tare da su iyakarsa maƙogwaro, bai tsirga ya shiga zukatansu ba. Yamurquna min addini, za su dinga ficewa daga addini fit, kama yamurqu sahamu min ar-ramiyati, irin yanda in aka ɗana kyauro akan baka aka harba shi, to irin yanda yake fita daga ita ayar da aka harba shi, ko kuma irin yanda yake fita in ya ɗirke dabbar da aka harbe ta da shi, wato fit haka suke ficewa daga addini. Fa idza laqaytumuhum, maki Allah ya ce in kuka gamu da irin waɗannan tantiran bayi, faqtuluhum, maki Allah yake musu hukunci, ya ce hukuncin su kisa ne, ku kashe su. Fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum, sayyidina Rasulullah ya ce akwai lada da Allah zai ba duk wanda ya kashe su. Thamma Allahi yawmal qiyamati, kana da lada a wajen Allah a ranar alkiyama. Wannan lafazi yana nan a Bukhari, yana nan a Muslim, yana nan a Sahih Ibn Hibban, yana nan a Tirmidhi, yana nan a Abu Dawuda, Baihaqi, Nasa'i, Ibn Majah, Ibn Abi Shayba, Musnad na al-Imam Ahmad, Bazzaru, Tabarani, Abdul Razzaqi, Abu Dawud at-Tayalisi, Abu Ya'la, Ibn Asim, Ibn Abil Jadi, Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbali da sauransu.
Kowa ya rawaita.
Riwaya ta gaba kuma ita kuma ga Abdullahi dan Amr dan Asi kala yace wa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayakhruju unasun min ummati, wasu mutane za su fito a bayana daga al'ummata, min qibalil mashriqi, daga nahiyar gabas, wato da gabacin ƙasashen musulunci. Kaga Hijaz kenan. Ina ne gabashin ƙasashen musulunci? Hijaz. Ya ƙara'una alƙur'ana, za su dinga karanta alƙur'ani su ranga shi ga tajwidi, ga iya rera murya. Amma maki Allah ya ce kakku ruɗu, la yujawizu taraqiyahum, baya wuce munduwar wuyansu. Kullama kharaja minhum qarnun. To ga inda albishir din yake.
Na'am.
Khawarij a labarin da ma'aikin Allah ya bayar ba wata lalatacce jama'a ce da an yi ta ta riga ta gama wucewa kenan ba.
Da wata.
Da wasu.
Na'am, algatu wala.
Ma'aikin Allah yake cewa duk yayin da wata tsara da gare su ta fito kuɗi'a, sai Allah ya datse su a gabayansu. Kullama kharaja minhum qarnun qudi'a, duk yayin da wasu jama'a daga cikin suka sake bayyana, su ma sai a sake sharɓe su. Hatta addaha Abdullahi dan Amr dan Asi ya ce da ma'aikin Allah ya dinga faɗa yana nanata duk yayin da suka sake bullowa Allah ya gama da su, in sun sake bullowa Allah ya gama da su, in sun sake bullowa, ya ce sai da manzon Allah ya gaya mana ya maimaita haka sau 20. Ba ma sau 20 ba, ya ce sama da 20, ziyadatan ala 20 marratan. A kowace marra ya ce kullama kharaja minhum qarnun quti'a, diyayen da wasu jama'a tasu wata tsara ta bayyana sai Allah ya datse su. Hatta ya kharuja dajjalu,
Na'am.
har jama'a su ta ƙarshe da za su bayyana, to za su bayyana tare da dujal. Dujal zai bayyana, za su bayyana a daidai zamanin dujal. Daga a na ƙarshen su dujal zai bayyana. Hatta ya kharuja dajjalu fi baqiyatihim, wato dujal zai bayyana a cikin tawagarsu ta ƙarshe, ita ce ta wannan zamanin.
Yanzu wannan tawaga ta wannan zamanin, sababbin khawarijawa da muke ɗauki ba daɗi da su, waɗanda ake kira Wahabiyawa a yau, wato su ne tawagar ƙarshe ta khawarijawa, saboda su ne tawagar khawarijawa waɗanda suke a tare da Dujal. Tare da Dujal ta fuska biyu, tare da Dujal zamani guda, zamaninsu guda da Dujal. Kaga ita kanta daular tasu ta yanzu da aka assasa ta, ita Saudiya, an assasa ta ne tare da bayyanar Dujal, tare da bayyanar Turawan mulkin mallaka, wanda shine kusan bayyanar Dujal, wato tawaga ta farko ta Dujal da ta fara bayyana, Turawan mulkin mallaka. A daidai wannan lokacin kuma aka assasa ta, kuma su ne suka bayar da gudunmawa. Kaga Dujal ne ya bayar da gudunmawa mai ƙarfi a wajen assasa daular tasu, saboda Turawan Ingila su suka taimake su wajen wato suka samu galaba akan sojojin daular musulunci ta Turkiya. Da makaman sojojin Ingila suka karkashe sojojin Turkiya, suka kore su daga Hijaz, suka mallake. Kuma an yi ɗauki ba daɗi, in sun yi nasara akan sojojin Turkiyan, a sake turo daga can hedikwata, a sake turo wasu sojojin su sake komo da Haramaini ƙarƙashin daular musulunci. Bayan nan Ingila ta sake dafa musu, ta sake tila musu makamai, ta turo musu jami'an leƙen asirinta zama kwamandojinsu, a sake gwabza yaƙi, sake ƙwace Haramaini. An yi haka ina jin aƙalla wajen sau uku, har a ƙarshe da ya zama aka zo lokacin da kuma ita kanta daular musuluncin ta Turkiya baki ɗaya ma sun haɗu gaba ɗayan kafiran duniya, sun mata kwaf ɗaya, sun kai ta ƙasa. Wanda wannan shi ya ba wa Wahabiya damar miƙe sawu da mamaye wannan ƙasa mai tsarki ta Haramaini. To wannan fuska guda kenan, cewa zamaninsu guda da Dujal. Fuska ta biyu kuma, wato tare suke da Dujal ɗin, a matafiya guda suke, aikinsu guda, manufarsu guda. In kuka karance su tun daga bayyana su zuwa yau, ba wani yanki na musulmi da manufarsa ta dace da manufar manyan maƙiya musulunci a kowane zamani. A zamanin mulkin mallaka manufarsu ta dace da 'yan mulkin mallaka. A yanzu da aka kafa daular Isra'ila, kuma Amerika ta gaje daulolin mulkin mallakar, yanzu suka zo kuma suka haɗe da Amerikan, suka haɗe da Isra'ila. Kaga Dujal ɗin ne dai, daga Dujal ɗin zuwa Dujal, kamar da shugaba ya ba da labari, hatta ya khuruja dajjalu fi baqiyatihim. Riwaya ta gaba kuma, an Abi Sa'idin al-Khudri قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Abu Sa'idin al-Khudri ya ce ma'aikin Allah ya ce, inna min dhi'i hadha qaumun ko qauman, inna min dhi'i hadha qauman yaqra'una al-Qur'ana. Ma'aikin Allah ya nuna shi Dhul Khuwaisira a lokacin da aka zaburo za a kashe shi, ma'aikin Allah ya ce a ku kashe shi. Ma'aikin Allah ya ce a cikin tsatsan wannan, a cikin tushen wannan, wasu mutane za su fito cikin al'ummata, ya ƙara'una alƙur'ana, za su dinga wato ɗigimin karatun alƙur'ani, amma la yujawizu hanajirahum, alƙur'ani ba ya ƙetare maƙogwaronsu. Yaqtuluna ahlal Islami, daga irin sufofinsu da kamanninsu za su dinga karkashe al'ummar musulmi. Wa yad'una ahlal awthani, za su dinga barin kafirai masu bautar gumaka, ba su ba duk wanda yake ba musulmi, ba ruwansu da shi. Sharrinsu da musibarsu gaba ɗaya da fitinarsu akan musulmi ce. Me la ilaha illallah. An taɓa ganin akasi daga sanda ya ba da wannan labarin?
Ba a taɓa ba.
Tsakaninsu da Yahudu salamun salamu, Tsakaninsu da Nasara salamun salamun, amma tsakaninsu da musulmi subhanallahi, waba'un waba'un, annoba ce su akan musulmi, amma salin alin suke akan wanda ba musulmi ba. Duk littafan nan da suke rubutawa, ina san sai an tashi duwar watsu na littafai inda za a tattara littafan da 'yan wahabiya wannan daular ta tila musu kuɗi suka cika duniya da wannan rubuce-rubuce. Insha Allah in ka tattara littafansu baki ɗaya, gaba ɗayan abin da suka rubuta, na tabbatar ba za a samu wani littafi da suka yi shi akan sukan Yahudu ba, ba za a samu littafi da suka yi shi akan sukan Kirista ba. Duk rubuce-rubucen nan na sukan musulmi ne, na zagin musulmi ne, na kafirta musulmi ne, na shirkanta musulmi ne, na kore musulmi ne ga barin musulunci. Duk programs ɗin da suke su yi a talabijin, su yi a rediyo, su yi a social media, sanda duk suka ɓara baki ba ruwansu da Yahudu, ba ruwansu da Kirista. A kullum suka buɗe baki, sharrinsu, harshensu fiƙaƙƙe ne akan musulmi. Bid'a, shirka, kafirci, bid'a, shirka, kafirci, bid'a, shirka, kullum zancen kenan. Maki Allah ke cewa yamurquna min al-islam kama yamurqu as-sahmu min ar-ramiyati. Suna ficewa da musulunci fit, irin kasassabar da za su dinga gaggabowa ta fitsara ga Allah da fitsara ga manzon Allah, nan da nan za su fice daga musulunci, ba su ma shaida sun fita daga musuluncin ba. Yanzu wanda ya kore albarka ga barin shugaba bai bar musulunci ba?
Ya fita.
Da kamar da ya faɗa, fit tuni.
Tuni ya fita.
Ƙanshin musulunci ba shi ba shi. To haka ya sifanta su. La'in adraktuhum la'aqtulannahum qatla adin. Ma'aikin Allah ya ce wallahi inda zan riske su, da zan haɗa zamani guda da su waɗannan tantiran bayi da za su hargitsa min addini, su addabi al'ummata, da zan yi zamani guda na riske su, ma'aikin Allah ya ce wallahi da zan yi zamani guda da na karkashe su irin kisan da Allah ya wa adawa. Wato ba ma kisa na al'ada zai musu ba, kisa zai musu na azaba, dandake su zai yi ya dandatse su. Ai sun cancanta. Mutumin da zai je ya ɗana mutane musulmi suna gaida Allah, suna sallah a masallaci, ya taya musu da bam. Ta yaya manzon Allah ba zai ce in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin ba? Mutanen da za su tare musulmi sun fita gona neman halaliyarsu, neman abin da za su sa a baka daga tsantsar halaliyarsu, ba su taka kowa ba, ba su zubar kowa ba, su kwantar da mutane 40 su shara musu wuka, su yanka su kamar raguna.
Ya Rab, Ya hayyu ya qayyum.
Ya manzan Allah ba zai ce in ya haɗu da su zai karkashe su ba?
Ai da gaske, la shak.
To da haka sadaka Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Ga sanan muna ta fama da su tun daga ran da suka bayyana, musulunci bai sake zama lafiya ba, kan musulmi bai sake haɗuwa ba. Amin. Sun burkice musulunci sama sun mai da ita ƙasa, ƙasa sun mai da ita sama. Amin. Allah ya kiyashe mu, Allah ya shiga tsakaninmu da su, Allah ya kiyashe mu sharrin su, Allah ya hutar da mu sharrin su, wanda kuma zai shirye Allah ka shirye shi.
Amin.
Amin. Daka wallahi wanda duk ya tsinci kansa a wannan layi, to in yana da sauran maizi, yana da sauran hankali, ya komo cikin hayyacinsa ya sake tunani, sake tunani.
Ya shiga cikin halaka, ya bi hanyar da ba za ta bulle ba sai cikin jahannama. Ƙin manzan Allah, rena manzan Allah, wulaƙanta manzan Allah, gaba da manzan Allah, tsanar duk abin da yake da alaƙa da manzan Allah, duk abin da ya danganci manzan Allah ba su ba shi, ba sa sansa, ba sa ƙaunarsa, ba sa ganin girmansa. Shi akan kansa ba su raga masa ba, ba su raga wa iyayensa ba, ba su raga wa ‘ya'yansa ba, to ta yaya kuma za su raga wa masoyansa?
Ba su raga ba.
Wai har mutum ya buɗe baki yana cewa wai da maulidin manzon Allah gara kashi. Wai wannan musulmi ne, kuma wai ma mutane ya tara a gaba, wai shiryar da jama'a yake wannan. Wai da maulidin ma'aikin Allah gara kashi. Wai da maulidin ma'aikin Allah gara kwatami. Kuma da yake jaki ne, me hujjarsa? A wai ai shi bai ji Allah ya ambaci maulidi alƙur'ani ba. Ba a ambaci maulidi a Bukhari ba, ba a ambaci maulidi a Muslim ba, ba a ambaci maulidi a Izziya ba, ba a ambaci maulidi a Ashmawi ba, ba inda aka ambaci maulidi a littafin musulunci. Kashi ko yana da babi guda a cikin littafin musulunci, shi hujjarsa kenan. Yo ashe wanda kashin yafi yana da yawa. Kaga ɗan Taimiyya da yana daga ciki, gara kashi da shi tunda babu shi alƙur'ani. Ɗan Abdul Wahhab ma yana ciki, tunda gara kashi da shi akwai ambatan kashi alƙur'ani, amma babu ambatan ɗan Abdul Wahhab. Bare shi jakin da yake wannan magana, su iyayen gijin nasa ma babu su alƙur'ani, don haka gara kashin da su, gara kwata kuma da su. Kuma wato ashe yanzu gara Fir'auna da shi kenan da malamansa, tunda Fir'auna ma Allah ya ambace shi a cikin alƙur'ani, amma malamansa wala shi wala malamansa ba wanda Allah ya ambata a cikin alƙur'ani. Ashe gara Fir'auna, gara Hamana da su a shi, tunda Hamana ma Allah ya ambace shi alƙur'ani, amma ba mu ji malamansa alƙur'ani ba, mu ji shi ba shi kansa alƙur'ani. Kuma ya kasa daddara, kullum ya tashi aibata wani abu da musulmi suke a kansa, wannan ita ce hujjarsa. Babu shi alƙur'ani, babu shi alƙur'ani, babu shi alƙur'ani. Kuma wani abin sha'awa, shi ya fita daban ma a cikinsu. Zai ƙare maka sirin bahana ta awa 1, awa 2, amma ba za ka ji aya 2, aya 3 a cikin jawabansa ba. Ce ɓaɓatu. Kuma a tsiru ala ashkaliha taqa'u. Da yake irinsa irinsa jakuna ya tara, wannan sirin bahana ji suke karatu ne su. Su karatu suke zaton ana yi wannan sirin bahana. To Allah ya kiyashe mu.
Watura ri'a'ul ganami.
Haka na ma'aikin Allah yana daga labaran gaibu da ya bayar, ya ce zamani zai zo da za a ga mutane waɗanda ba kowa ba, ba komai ba, masu kiwon busashi
ru'usan nasi
za su zama su ne kuma shugabannin mutane. Masu kiwon busashi waɗanda ba kowa ba, ba komai ba, amma za a zo zamanin da zai zama kuma waɗannan su ne shugabanni. In ne haka sai na hango, in ne haka na hango, in ne haka na hango, in ne haka. Sun kuma ɗanɗana mutane kuɗa.
Subhanallah.
Sun ɗanɗana mana kuɗa.
Subhanallah.
Sadaka Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wal uratul hufatu.
In na yi can haka sai na hango, in na yi haka ma sai na.
Wal uratul hufatu yatabarawna fil bunyani.
Kuma ma'aikin Allah ce za a ga mutane waɗanda suke makaskanta, wanda in ka bi asalinsu ma ba nisa za ka yi ba, za ka samu iyayensu ma tsirara suke yawo. In ma suka samu arzikin ɗan langara tufafin ma, to za ka same su ko takalma ba sa yawo da shi a sawayensu. Wato ishara dai zuwa cewa makaskanta ne na ƙarshe, amma kuma su Allah zai dangaza abin duniya.
Subhanallah, subhanallah.
Su za su mallake duniyar.
La ilaha illallah.
Ya faɗa su za su zo.
Yatabarawna fil bunyani.
Za su dinga yin gasar gandara gine-gine, tangama tangaman gine-gine. Kaga gini kamar ya taɓo hadiri, amma in ka bibi wanda ya ginin kuma sai ka ji kuma wani ne can. Daga wannan layin wanda manzan Allah yake sifanta suke cewa alhufatul urat. Gashi Allah ya kawo mu.
Wa an talidal amatu rabbataha.
Haka na ma'aikin Allah ya ba da labarin cewa idan alkiyama ta kusa, wato kuyanga za ta dinga haifo uwar gijiyarta.
Na'am.
Wannan in ka ɗauke shi akan haƙiƙarsa hakan yake, hakan kuma ta faru. In ka ɗauke shi akan majazi hakan ne, yana nan yana ta faruwa. In ka ɗauke shi a bisa harfiyarsa ka ce haƙiƙa ne ba majazi ne ba, an yi haka. Sarakuna da suka dinga mallakar kuyangi, a ƙarshe kuma ya zama sarautar ta koma hannun 'ya'yan kuyangin. Kaga waladatul amatu rabbataha, kuyanga ta haifi uwar gijiyarta ko ta haifi ubangijinta kenan, tunda ta haifo sarkinta. To an yi wannan bila adadin a daular musulunci ita kanta, ba ma a wasu dauloli ba, a daulolin musulunci, a daular Banu Umayyata, a daular Banu Abbasi, a daular Turkawa, duk an yi haka. Ba za a namu daulolin ba. To kaga in ka ɗauke shi cewa ma ba majazi ba ne, to hakan ne. Eh, in kuma ka ce a'a majazi ne, to a sannan ma abin ya fi maburin ƙasa. An talidal amatu rabbata, saboda wannan zai zama gidan kowa da akwai, illa man rahima rabbuka. Saboda yan zai zama wato kinaya ce ga faskarar 'ya'ya a ƙarshen zamani, kangara 'ya'ya, juyawa iyaye baya da 'ya'ya za su yi a ƙarshen zamani. Ya zama shi ne yake ishara ga wannan, ya yi kinaya ya ce an talidal amatu rabbataha, kuyanga ta haifi uwar gijiyarta, wato 'ya'ya iyaye su haifo 'ya'yan da ba su za su yi musu biyayya ba, iyayen su za su yi wa 'ya'yan biyayya. A ciki ake shi ma tsindim. Kadai a ce in 'ya'yan nan sun samu duniya, aka yi rashin sa'a kuma masu biyayya ba, aka yi rashin sa'a suka zama marasa biyayya. Labaran ba kyau, ba kyau, kuma manya-manya. Allah kiyashe mu, Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu. Da haka wannan wata faɗakarwa ce, wani kashedi ne, wani jan kunne ne sayyidina Rasulullah yake yi. In zamanin yayi To iyayen su ƴaƴan su shiga taitayinsu, wanda duk wannan saƙon na manzon Allah ya riske shi, duk ɗan da wannan saƙon na manzon Allah ya riske shi, to ya shiga taitayinsa, ya shiga hayyacinsa, kai ya kuskura ya tsinci kansa a cikin waɗannan miyagun da manzon Allah ke ba da labarin za su bayyana. ‘Ya'yan da za su sarrafa iyayensu, iyayensu ba su isa su sarrafa su ba. ‘Ya'yan da za su fi ƙarfin iyayensu, ba za su yi biyayya ga iyayen ba, sai dai iyayen su su bi su, su ranƙasa musu. Waɗannan ‘ya'ya tur da su. Ɗan da zai zama haka a tare da iyayensa gara ba a haife shi ba. Allah ka kiyashe mu, Allah kakka jarabce mu da wannan musiba. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Irin yanda baka jarabce mu ba, ba mu kangare wa iyayenmu ba, Ubangiji kakka jarabci ƴaƴanmu. Duk da ba mu bi iyayenmu irin biyayyar da su suka yi wa nasu iyayen ba, amma dai an kamanta, an kwatanta, walillahi hamdu. Allah ka sa mu ma namu su kamanta, su kwatanta. Addu'a da mahaifiyata take min kenan kullum. In na faranta mata ne wani abu da ya faranta mata, ita babbar addu'a da take min sai ta dinga cewa kai ma Allah ya baka masu yi maka, Allah ya baka masu yi maka. Kullum addu'a ta kenan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin su. Amin amin.
Wa anna quraishan wal ahzaba la yaghzunahu abadan.
Ma'aikin Allah ya ba da labarin cewa tun daga ran da aka yi ma'arakatul ahzabi, aka yi ma'arakar haƙan gwalalo, aka yi Uhudu, to sai na Rasulullah ya ce tun daga wannan lokaci manzo Allah ya ce daga yanzu Quraysh ba za su sake ɗauro tutar yaƙi su zo su kawo min farmaki ba. Ce yanzu kuma lokaci na ne, sai dai ni in je in kai musu farmaki. Amma su an zo ƙarshen su, su ɗauko tawaga, su ɗauko runduna, su zo su cin man, su kawo min har ya ce an daina wannan har abada. Sai dai ni in je in cin musu da yaƙi.
Wa annahu huwa yaghzuhum.
Eh, ya ce sai dai shi ya je cin musu. Inda ya je a yaƙin na ƙarshe, ya je ya fito Makkata. Daga ran nan kuma ya ce to an ma kulle ƙofar yaƙin ma gaba ɗaya, ba wanda zai sake yaƙa Ƙuraishu. Kuma haka Allah ya tabbatar har zuwa yau ɗin nan, gashi har Dujal ya zo amma bai iya yaƙar su ba. Tunda an mamaye kowane gari amma ba iya mamaye ƙasar Ƙuraishu ba. Hijaz ba ta mamayu ba.
Wa akhbara bil mautan allazi yakunu ba'da fatih baitul maqdis.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayar da labari da irin wato marisuwar mutuwa, annoba da Allah zai saukar, wato wacce za ta yi tafiyar yaji da dubun dubata na al'ummar musulmi bayan sun buɗe Baitul Maqdisi. Kaga mu'jiza biyu, ga ba da labari na gaibu cewa za su buɗe Baitul Maqdisin, sannan kuma ga ba da labarin bayan sun buɗe Baitul Maqdisin da kaɗan kuma ga wata annoba da Allah zai saukar musu ya jarabce su da ita, wacce dubun dubata su za su tafi lahira su yi shahada a cikin wannan annoba. Haka kuma al'amarin ya kasance. Bayan sun je sun buɗe Baitul Maqdisin, a daidai wannan lokacin kuma sai Allah ya jarabce su suna daidai wani gari da ake kira Amawas. Amawas sai aka jarabce su da annoba, wanda a cikin kwana 3 annoban nan da ta sauka ta yi tafiya yaji da mutum 70,000 ta kai su lahira. A population irin wancan population na shekara 1400 da ta wuce, a lokaci guda a ce mutum 70,000 sun halaka. Ka kamar yanzu ne ka ce a bisa mafi ƙarancin takadiri ka ce miliyan 7. Ka ce miliyan 7 ta halaka a cikin kwana 3. Rai miliyan 7 su halaka a cikin kwana 3.
Da yawa.
In za ka yi kiyasi da population na mutane a wancan zamanin da population na ɗan adam a wannan zamanin namu, 70,000 da za ta mutu a wancan lokacin ba ta gaza miliyan 7 da za ta mutu a wannan lokacin ba. Sai fi. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wannan
Eh, ya bi corona a nan wajenmu ba? Allah ya ji kanmu, Allah ya tausasa mana. Bai bari abin ya mana barna ba, amma ai Amerika ai su sun ɗanɗana kuɗa, su sun ɗanɗana kuɗa, dubunnan ɗaruruwa suka halaka suna su. Mun gode wa Allah. Da haka wasu suna ta ganin ɓaɓatin da aka yi ta yi, suna ganin kamar an yi shi ba a mahalli ba. Ina luɗufin Allah ne kurin. Allah ne ya san rauninmu, ya san rashin gatanmu, ya san rashin galihunmu. Ubangiji ya mana garkuwa daga sharrin.
Kawai.
Kuma mu aka tunkaro da shi. Irinmu rauna nan mu suka ƙirƙiri wannan bala'in saboda mu, saboda su rage adadin duniya, su aika miliyoyi daga cikinmu zuwa ga lahira.
Wa ya ballahu.
Ubangiji sai ya musu wayan kuruna wayan kurullahu wallahu khairul makirin. Sai ya zama duk inda talakawa suke a bayan duniya, sai ya zama su ne mafiya ƙarancin tasirantuwa da wannan annoba. Su kuma canya su ya su, aka ce maka Amerika, aka ce maka Faransa, aka ce maka Ingila, aka ce China, sai zama waɗannan kitatuman su ne mafiya cutuwa, mafiya ƙwaruwa. Su in ka ƙirga adadin waɗanda suka halakan da miliyoyi za ka ƙirga wanda ta kai lahira. Allah kakka sake maimaita mana irin wannan musiba. Amin.
Wannan mauta ne tasniya ne? Mauta ne ɗin nan tasniya ne?
A'a, ya fa Malam Siddiqu. To yanzu Usmanu tasniya ne? Ziyada ce
To.
wacce take fa'idantar da wato amaguwa kunzumin mutuwar.
Na'am.
Wato marisuwar mutuwa.
Na'am, an ga
Marisuwar mutuwa.
Na'am. Na'am, na'am. Wa ma wa'ada min sukunal basarati.
Haka na yana daga wannan babi na mujizozin shugaba na labaran gaibu, alkawarin da ma'aikin Allah yana cewa za a yi wani gari mai sunan Basra, kuma za a zauna, al'umma za ta zauna, za ta raya shi, za ta rayu a cikinsa.
Wa annahum yaghzuna fil bahri kal muluki ala al-asirati.
Sai na Anas aka ba wannan labari, ma'aikin Allah ya ba shi labari har yake masa nasiha ko wasiya cewa in har ya riski wannan gari, ma'aikin Allah yake cewa to ka guji ƙofofin sarakunan wannan gari, ka guji kasuwannin wannan gari, ka guji gaɓar ruwa ta wannan garin, kuma ka guji jejin wannan gari, wato wajen garin inda ba a raya ba, rayuwa ba ta je ba. Ya ce tsakiyar garin ma ka guje shi. In har ka riski wannan gari kuma kana so za ka rayu a garin, ma'aikin Allah ya ce to ina maka wasiya da unguwanni na waje-waje na garin. In za ka rayu a Basra ko Basra, to ka rayu a unguwanni na daga waje-waje na Basra ɗin, ka ƙaurace waɗannan gurare. A san da bakin Allah har yake wannan wasici, kar a lazimci waje kaza na Basra, kar a lazimci waje, ba wanda ya san wani gari shi Basra a lokacin.
Wane mutum?
Babu shi, babu shi.
Wane mutum?
Ai sahabi ne ma ya kafa garin.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Sahabin ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A khilafar sunansa Utbatu ibn Ghazwan. Utba ibn Ghazwan shine mu'assisin wannan garin, shine mu'assisin Basra. Cikin Ahlus Suffa.
A zamanin khilafar Sayyidina Umar, a sannan aka ƙirƙiri garin Basra ɗin aka fashi. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وأنهم يغزون في البحر كالملوك على الأسرة.
Gashi ta zo ta haifar da manya-manyan malamai, manya-manyan salihai.
نعم.
Basra dai ko bata fitar da kowa ba, ta fito da al-Imam al-Hasan al-Basri, ya ishe ta alfahari, ya ishe ta alfahari. Ta fitar da babban bajimi, babban rana ta shari'a ta addinin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, uban sufaye na duk duniya, al-Hasan al-Basri. Ta kuma fitar da manya-manyan gwanayen ilimin larabci, inda ta zama ɗayan birane guda biyu waɗanda suka samu ƙaraji da shuhura da ɗaukaka da ambato a duniya baki ɗaya a fannin sanin larabci, sanin ilimin larabci, wanda babu wani gari da ya kai su a wajen ɗaukakar ambato a sanin Arabiya, da Basra da Kufa.
نعم.
Har ya zama an samu mazhabobi ƙarfafa, ƙwararren mazhabobi na ilimin nahawu na larabci da basaranci da kuma kufanci.
نعم. وأنهم يغزون في البحر كالملوك على الأسرة.
Haka na shugaba sallallahu alaihi sallama ya ba da labarin cewa al'ummarsa za su yaƙi a cikin tsakiyar ruwa, suna zazzaune a cikin jiragen ruwa yadda kasan sarakuna akan karagarsu a cikin fadodinsu. Wannan an soma shi ma tun a zamanin sahabban ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi sallama, tun a zamanin khilafa Sayyidina Uthman ibn Affan, lokacin da aka tura runduna ta sahabbai da za ta je ta kai addinin musulunci a ƙasar Qubrus, wacce ake kira Cyprus, tsibirin Cyprus, wanda kuke ta je ana ta rigima da Turkiya da Greek, Yunan, ana rigima tsakanin waɗannan ƙasashen yanzu akan tsibirin da Qubrus, Cyprus ta arewa da Cyprus ta kudu. Ta arewa ita ce yanzu ƙarƙashin musulunci, wacce take ƙarƙashin Turkiya, ta kudu kuma ƙarƙashin kafirci, ƙarƙashin Kiristoci na Greek, Yunan. Akwai sahabiya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ita ce ma ma'aikin Allah ya iyarwa da wannan albishara, ta roƙi ma'aikin Allah cewa ma'aikin Allah ya roƙa mata ta zama a cikin wannan runduna na al'ummarsa da za su je su yaƙin nan suna cikin ruwa. Ma'aikin Allah ya masa addu'a kuma ya mata albishara, ya ce kina da cikinsu, kina da cikin 'yan tsawon farkonsu ma. Wato yana nufin ashe labari biyu ya bayar a nan na gaibu. Tana cikinsu, za a yi yaƙin da ita, kuma 'yan sahun farko da yake nufi wato farkon yin shahada a cikin yaƙin. Saboda aka je ita an shiga cikin jirgin ruwan, an zo gaɓa tsibirin, an giciya dawaki, aka giciya mata doki, garin ta tsallaka daga jirgin ruwa ta ɗare kan doki, Allah ya ƙaddara ba za ta ƙetare wannan iyaka ba, sai ta faɗi. A nan kuma Allah ya ajalinta, Allah ya karɓi ranta. Da haka ita ce an je ba a ma fara ko sara ba a fara ba, ita ta yi shahada. Da haka wannan mu'jiza ta bi ta ƙara bayyana, ya ce wa minal awwalina, anti minhum wa minal awwalina, kina da cikin su kuma kina cikin ƴan sahun farko. Sai ta zama ita ce ma farin fas wajen shahada a cikin su. Amin.
وأن الدين لو كان منوطا بالثريا لناله رجال من أبناء فارس.
Kuma ma'aikin Allah ya ba da labari daga irin waɗannan labarai na gaibu. Ma'aikin Allah yana cewa wannan addini na musulunci da za a rataye shi a jikin tauraron Surayya, da wasu mazaje, wasu barade na Allah, na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Farisa, da wasu 'ya'yan Farisa da sai sun tashi sama Sun je sun cafko addinin har Surayya, sai sun je sun tarar da addinin sun cafko shi. Sadaka Rasulullahi. To kaga shi makin Allah shaidar da yake bawa su Farisawa bayan sun musulunta, yana cewa law kana dinu manutan bisurayya bisurayya lanalahu rijalun min abna'i Farisa. Amma a yau wasu jahilan su ne suke jifan su da cewa majusawa. Wannan albishara ce ga mutanen Farisa. Kaga sahun farko dai ga babban ɗan da Farisa ta haifa, wanda Sayyidina Rasulullahi har shigar da shi cikin jumla Ahlul Baiti, Sayyidina Salmanu Alfarisi, wanda saboda kusanci da ƙauna Sayyidina Rasulullahi har cewa ya Salmanu minna Ahlul Baiti. Bambaɗan na ma'aikin Allah kuma bakabare yake fadanci ga manzon Allah, shi kuma yana cewa in akun Salmana baitikum kanatil ahwasu fi nasabi. Ce ya Rasulullahi, ina bara ina magiya, ni ma kamar yadda ni Salmanin gidanka, yanda ka ce Salmanu minna Ahlul Baiti, to ka ce kuma Nasiru minna Ahlul Baiti, ka ce Nasirun minna Ahlul Baiti. Yace in kai mun wannan arzikin ya Rasulullahi, in kai mun wannan tagomashin, yace to wannan ɗaukakar da wannan arzikin da wannan albarkar ba za su takaita a kaina ni kaɗai ba. Yace kanatil ahwasu fi nasabi, ce duk bahaushe ma ya shiga cikin wannan arziki. In ka shigar da ni ka ce Nasirun minna Ahlul Baiti, to duk bahaushe ma ya shiga. Gaba ɗayan Hausa sai mu zama Ahlul Baiti. Ba taɓa roƙonsa ko ba ya ce a'a ba. Ma ƙala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'uhu na'am. Ba a roƙonsa ya ce ba zan yi ba, ko ya ce babu. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin.
An ba da misali da ɗaya.
Eh, ga Sayyidina Salmanu wanda ta fitar Farisa. Eh, sannan in ka ɗau ilimin addinin musulunci, babu wata ƙasa ko wata al'umma da ta haifawa addinin musulunci malamai kamar da Farisa ta haifawa addinin musulunci gwaraza malamai. Duk malaman sunna nan ta Sayyidina Rasulullahi duk Farisawa ne. Bukhari Farisi ne, Muslim Farisi ne, Tirmidhi Farisi ne, Ibn Majah Farisi ne, Nasa'i Farisi ne, Hakimu Farisi, duk waɗannan duk malaman sunnan nan, duk mahaddata hadisan nan na manzon Allah duk Farisawa ne. Da haka wanda zai zagi mutanen Iran ya ce musu maguzawa, to ka san da su Buhari kake, da su Muslim kake, don su ma duk Farisawan ne. In ku ka ɗauko sufanci, to uban sufayen na duk duniya baki ɗaya shi ma shi ne Shehu Abdul Qadir. Ga kuma ɗaya mai kwatanta ƙadamin Shehu Abdul Qadir ɗin, Maulaya Jalaluddin Rumi, shi ma Farisin ne.
Kuma ake ce masa Rumi. Kuma ake ce masa Rumi.
Eh, ai ba haifaffen Rum ɗin ba ne, ai daga baya ne ya yi hijira ya ji Rum ɗin, ai ta Turkiya ce, tunda ita asalin Turkiya dama ta Rumawanci aka musulunci ya karɓe ta. To Rumin da ake ce masa kenan, amma haƙiƙaninsa haifaffen Farisa ne, haifaffen ƙasar Farisa ne. Haka yanzu akwai wani asari nasa, ai wani littafi na falsafa da ya bari, ko falsafa za ka kira ko adabi za ka kira, adabi raƙi na gasken gaske wanda aka yi zarangwana wacce duniya bata saba ganin adabi irin wannan ba. Wani littafi dai ana kiransa Masnawi. Masnawi Masnawi. Ai wannan littafin nasa a yanzu ba ƙaramin mutunci da daraja yake sayo musulunci baki ɗaya ba a idan kafiran duniya. Masu ilimin cikinsu da suka yi tsinkaye akan wannan littafi ai sun gama saduda da musulunci, ya gama ribace su. Irin waƙoƙi da ya na bege tsakaninsa da Allah tabaraka ta'ala, irin garami tsakaninsa da Ubangiji tabaraka ta'ala. To duk farisawan ne. To an ka taho arabiyar ma haka, kaga babban shahararren malamin Arabiya wanda ina jin ba za ka samu wanda ya samu shuhura irin tasa ba, Sibawaihi, wanda kuma ya fara yin littafi, littafinsa shine littafi na nahau na farko mafi game ilimin nahau. Duk farisance ta yi wannan alkitab. Dama a nahau da an ce alkitab babu wani abu da ake nufi, wato littafin kitabu Sibawaihi ake nufi. To da aikin Farisa ne, duk farisanci. Kuma ga ta har zuwa yau, ga ta a lokacin da su Larabawa suka yi sako-sako da riko da addinin su, mutanen Iran alhamdulillah Allah ya musu ta goma shi, sun suma sun tsinci kansu a irin wannan halin yanzu da ƙasashen Larabawan suke ciki, sun ma tsinci kansu a mafi muni daga wannan halin lokacin da sha ya mallaki ƙasar. Yana kuke ganin wasu ƙasashen Larabawa nan a cikin aljihun Yahudu da Nasara tsindim ɗin nan, da haka Iran take. Wannan juyin juya hali da shi Mallam Khomeini a ƙasar ya juye gwamnatin sha, shi ne ya komo da ƙasar zuwa ga musulunci, ya komo da ita zuwa ga gargajiyarta ta musulunci, ya komo da ma'aikin Allah kayansa.
Allah.
Kuma ga su yau su suke karkaɗa tutar addinin musulunci, wanda babu wata daula a yau da take karkaɗa tutar la ilaha illallah kamar wannan daula a yau. Tunda a yau ba waɗanda suke fafata da dujal irinsu, su ne a sahun farko wajen fafata da dujal, su ne wajen a sahun farko wajen taimakawa rundunar Mahadi. Rundunar Mahadi ba wasu ba ne, su ne waɗannan ƙungiyoyin na Hamas, Aljihadul Islami, Kata'ib Shuhada ila Aqsa, waɗannan rundunonin Mahadi ne. To ba su da kowa yau a duniyar nan sai Iran, ba mai taimakon su sai su. Kuma ba don irin daurin da Iran take baiwa a duniyar musulunci, da tuni Falasɗin ta zama hira, da tuni Yahudu burinsu ya gama cika, sun gama matsatsake Falasɗina, sun gama share su gabanin doron ƙasa.
Allah naɗa.
Amin. To mu ma irin yadda Allah kai musu ta goma shi, ka farfado da su, ka komo da su kan turba, mu ma namu ƙasashen na ahlus sunna din Allah ka komo da mu kan tafarki. Allah ka komo da ƙasashen mu zuwa ga doron ɗaukakarsu da martabarsu da gargajiyarsu wacce ita ce addinin musulunci. Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Alhamdulillah, ita ma Turkiya kaga Allah ya mata wannan ta goma shi. Ita ba a yi juyin juya hali ba, amma da ƙuri'a da aka zaɓi ƙungiyar musulunci, kuma aka yi sa ƙungiyar musuluncin ba irin wasu ƙungiyoyi ne a wasu ƙasashen na musulunci ba, ƙungiyoyin da in sun je sun samu mulkin kuma shi kenan sun mance da musuluncin, sai giyan mulki sai ta bugar da su, sai su mance su waye su, sai su shiga wani sambatin na daban, su shiga wata haya gagata daban, kamar da aka yi a Misira ta leƙo ta koma.
Mursi.
Amma suna na Turki Allah ya sa suna tsaye akan musuluncin daidai gwargwado, kuma mutane ne masu hangen nesa, masu kaifin basira.
Na'am.
Da aka da ba su yi amfani da wannan kaifin basirar da hangen nesa ba, da tuna an kaɗe su, da tuna an gama da su.
To. Na'am.
Suka kutsa, suka kutsa, suna tare da Amerika, suna ƙawance da ita, suna amma tare da haka suka bankara, suka dinga ciccizge duk dashe-dashen da dujal ya musu a cikin ƙasa. Suna komo da ginin Sayyidina Rasulullahi a cikin ƙasarsu.
Na'am.
Yanzu musulunci ya komo mu'azzazan mukarrama a Turkiya.
Allah ya dawo musu.
A maimakon da musulunci ya zama kamar wani abun kunya a Turkiya.
Subhanallah.
Ilimin musulunci a da ba za a koyar da musulunci ba sai a ɓoye. Da a ƙasar Turkiya ba isa a koyar da musulunci a makaranta a sarari ba, sai dai a ɓoye. Kai da shigantaka ta shigantaka ma an yi lokacin da su karnukawan dujal ɗin hatta kiran sallah ma cewa suka yi sun ma haramta, ba za a kiran sallah da larabci ba sai dai da turkanci. Suka je suka gina wani abu a ƙasar washi nationalism, kishin ƙasa. Aka tunkuɗe aka ture zancen musulunci a kishin turkanci. Hatta kiran sallah suka ce ba za a yi musu da larabci ba, harshen su ba ne. Babban masallaci a ƙasar wanda babu irinsa, wanda asalinsa shine cocin da babu coci irinta a duk duniya, da Allah ya mayar da wannan birni ya zama hedikwatar musulunci. Wannan masallaci aka mayar da shi hedikwatar masallatan duniyar musulunci baki ɗaya, wanda shine masallacin Aya Sofiya. Ya yi shekara wajen 50 ko 60 an mayar da shi museum, an mayar da shi kayan wato gidan kallon kayan tarihi. An hana yin sallah a ciki, musulmi suna ji suna gani an raba su da shi saboda a faranta Kirista. Amma alhamdulillah wannan gwamnatin ta Turkiya, wannan shugaban Turkiya yanzu ya komo da musulunci masallaci, ya tashi wannan shegantaka ta museum. Yanzu Aya Sofiya ya komo masallaci gaggar. Alhamdulillah mun je mun yi sallah a ciki.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Waye shugaban ƙasar ne?
Recep Tayyip Erdogan.
To. Na'am.
Allah ka makkanar da addinin musulunci a bayan ƙasa, ka tabbatar diga-digin al'ummar musulmi akan doron tafarkin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ba gurɓataccen musulunci ba, ba musuluncin hawarijawa ba.
Amin, amin, amin.
Musulunci Muhammadi.
Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Wa hajat rihun fi gazatihi.
Wata rana iska ta taɓa tasowa a shashin yaƙe-yaƙen ma'aikin Allah.
Faƙala hajat limauti munafiqin.
Sai ma'aikin Allah ya bayar da labari na gaiba, ya ce iskan nan da kuka ta taso bubububu, ya ce wato bishara ce ta mutuwar wani munafiki. Ya ce bishara ake min akwai wani babban munafiki a Madina. Ma'aikin Allah ya ambace shi, ya ce an man albishara da ya mutu. Allah ya rage mugun iri.
Falamma raja'u ila al-madinati wajadu zalika.
Da suka komo Madina ko suka samu yanda manzon Allah ya ba da labarin wannan kutunkun munafikin, Allah ya tafi yaji da shi.
Na'am. Wa qala liqaumin min julasaihi.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayra وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعتين بتاج الأولياء.